To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An tabbatar da mutuwan mutum uku kawo yanzu a jihar Kano sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin lasa. To ko waɗanne matakai ya kamata jama'a su ɗauka don kariya? China ta shawarci mutane da kada su shiga birnin Wuhan ko kuma su hita daga cikinsa yayin da ƙwayar cutar da ta shahi numfashi ke bazuwa. Hukumar Lahiya ta Duniya na duba yiwuwar ayyana cutar a matsayin wata matsalar gaggawa da ta shahi duniyar. Akwai kuma rahoto kan ti ɗin Ceylon da ke cikin tsaka mai wuya sakamakon faɗuwar farashinsa da kuma raguwar yawan manomansa. Mahukuntan lahiya a jihar Kano a Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum uku kawo yanzu sakamakon zazzaɓin lasa. Gwamnatin jihar kuma ta ce an keɓe wasu mutane 300 da ake tsammanin suna ɗauke da cutar. To ɗazu mun tuntuɓi Dr. Sa'idu Ahmed Dumbulwa, babban jami'i a ma'aikatar lahiya ta Najeriya ta Skype, domin jin yadda alamomin cutar suke da kuma matakan kariyar da ya kamata mutane su ɗauka.
Manya-manyan alamu da ake ganewa mutum yana da wannan ciwo na Lassa fever yana ɗaya daga zazzaɓi da ciwon jiki da tsananin ciwon baya da kuma masassara haka da kuma ciwon kai mai tsanani. Mafi yawanci yakan zo da alamu kamar malaria ne ko typhoid, amma kasancewa ba haka ba ne. Na biyu, abin da ake samu irin alamominsa shine yakan zo da wasu kamar ƙuraje haka, wani sa'i akan samu. Mutum kuma yakan iya zuwa da shi kamar yanayi kamar na mura ne a cikin maƙogwaronsa, yaji yana kaki yana fitarwa. Wannan kashi 50 na cikin al'umma ne suke samun irin wannan abu da suka samu daga wannan cuta. Mutum kuma zai iya zuwa da kaluluwa. Amma muhimmin abin da ake ganewa mutum yana da wannan ciwo shine ya zamana bayan wa'annan abin da na lissafa na fari, shine a ga yana amai na jini masalan, ko kuma yana in yayi tari jini yana fitowa daga hancinsa. Mataki na biyu da a cewa wani irin abu ake iya yi don a iya karewa. To mataki na ɗaya abin da za ka yi don a kare wannan shine al'umma tukuna su gane meye ainihin wannan abu. Shine wani ciwo ne wanda wasu ɓeraye suke kawowa, su wa'annan ɓerayen in suka zo suka yi fitsari akan abinci aka ci wannan abincin, to akwai ko kuma yawunsu ya zuba akan abinci aka ci wannan abinci da safe ba a cinye a wannan a kwano a dare, to mutum zai iya samun wannan ciwon bayan zuwa wani lokaci kamar zuwa sati 2 ko zuwa sati 3. Na biyu, abin da ya kamata a yi shine duk wani abin da zai sa ɓeraye su dinga zuwa cikin gida a hana shi. Misali, a dinga share cikin gida, ana fidda juji ana kai waje. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a dinga ainihin tabbatarwa idan an kai wajen a sa shi da nisa, ba sai an zo kusa da shi ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zazzaɓin lasar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya na tattaunawa kan barkewar wata sabuwar ƙwayar cutar numfashi a China wadda ta kashe mutane 17. An faɗa wa mutane miliyan 11 da ke zaune a birnin Wuhan na China cewa kada su bar birnin. A nan ne ake jin cewa cutar ta soma. Ga dai abin da hukumar China ke cewa tun farko.
Ƙwararru na jin cewar manyan lamuran cutar na da alaƙa da Wuhan. Cutar ta yaɗu tsakanin jama'a da kuma ma'aikatan asibiti. Ta yaɗu daga wannan al'umma zuwa saura a wani yankin. Babbar hanyar yaɗuwar cutar ita ce ta hanyoyin numfashi. Ƙwayar cutar na iya sauya kamanni, sannan akwai haɗari na ƙara yaɗuwar annobar.
To wannan na zuwa ne a wani lokacin da bai dace ba, wato a ranar Asabar ake shiga sabuwar shekarar China. Ɗaruruwan miliyoyin mutane na yin bulaguro tare da iyalansu a daidai wannan lokacin a duk shekara. Hakan na nufin filayen jiragen sama da tashoshin jiragen ƙasa kamar wannan a Beijing za su kasance da hada-hada sosai ba kamar yadda aka saba gani ba. Hukumomi a faɗin duniya da suka hada da Australia da Singapore da Rasha sun tsaurara binciken fasinjojin da suka tashi daga jirgin sama daga Wuhan. To tuni da ya kwaye cutar ta bazu daga China, an tabbatar da samun mutane kalilan da suka kamu a wasu sassa na Asiya waɗanda suka hada da Macau da Thailand da Koriya ta Kudu da Japan da kuma Taiwan. Yanzu kuma a Amurka, inda ma'aikatar kiwon lafiya ta ce mai ɗauke da cutar ya taso ne daga Wuhan.
Hukumar Lafiya ta Duniya na ganawa ne don yanke shawara kan ko ya kamata a ɗauki cutar numfashin a matsayin wani lamarin da ya shahi duniya wanda kuma ke buƙatar kulawar gaggawa. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Burkina Faso an soma zaman makoki na kwana 2 bayan hari na baya-bayan nan da 'yan gwagwarmayar musulunci suka kai a arewacin ƙasar, inda suka hallaka kwararen hula 36. Ɗaruruwan mutane sun tsere daga yankin kuma tuni sun soma isa garin Kaya da ke arewacin Wagadugu, babban birnin ƙasar. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta sa wasu ƙasashen kuma a jerin ƙasashen da ta haramta wa jama'a su zuwa ƙasar, abin da ya haddasa kace na ce. Da yake magana a taron tattalin arziki na Davos, Mr. Trump ya ce nan ba da jimawa ba za a bayyana sabbin ƙasashen. Rahotanni daga Amurka sun ce ƙasashe bakwai ne sabon matakin zai shafa, ciki har da Najeriya. Majalisar Dokokin Burundi ta amince a biya shugaba Pierre Nkurunziza dala 500,000 na Amurka a kuma sama masa gidan ƙasaita yayin da yake shirin barin mulki. Mr. Nkurunziza dai ya yi alkawarin ba zai sake yin takara ba a watan Mayu. Daftarin dokar, wanda kuma aka gabatar wa gwamnati da neman amincewarta, ya ce za a ba shugaban albashi har tsawon rayuwarsa. Masu noman ganyen shayi a Sri Lanka sun ce ƙananan masana'antu da yawa na durƙushewa sakamakon faɗuwar farashin shayin a kasuwannin duniya. Sri Lanka dai na ɗaya daga cikin ƙasashen duniyar da ke kan gaba wajen cinikin ganyen shayin. A bara ta samu kuɗaɗen shigar da suka kusa kai dala biliyan 1.5 a cinikin shayin Ceylon da ya suna a duniya. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wani fili tsanwashar a tsakiyar Sri Lanka. Ana noman shayin Ceylon mai farin jini a duniya a waɗannan tuddan tun fiye da shekara 150. Mata ma'aikata na tsigar ganye biyu mafiya inganci da kuma wani tsiro. Suna buƙatar haɗa ganyen shayi mai nauyin kilogiram 20 don samun cikakken ladansu, ƙasa da dala 5 a rana. Ana busar da ganyen mai taushi sannan a sarrafa a masana'anta kamar wannan, daga daji zuwa kofi a kwana ɗaya. To amma masana'antar na faɗi tashi a 'yan watannin nan, sakamakon matsalar tattalin arzikin duniya da kuma rashin tabbas a Gabas ta Tsakiya. Akwai ƙarancin buƙatar shayi, haka kuma ana jinkirta biya. A sakamakon haka farashin na faɗuwa a kasuwa a Colombo.
A halin yanzu, saboda matuƙar ƙarancin farashi, galibin ƙananan 'yan kasuwar shayi da kuma kamfanoni masu zaman kansu na rufewa. Hakan na da alaƙa da farashin da muke samu a kasuwa.
To amma gonakin shayin da suka tsira na fuskantar wata matsalar, suna asarar masu tsigar shayin. Duk da yin aiki a waɗannan gonakin shayin da daɗewa, da yawa sun ce rayuwarsu bata inganta ba.
Idan ciwo ya kama ni, to dole in zauna a gida. Babu motocin ɗaukar marasa lafiya a nan. A watan da ya wuce, maciji ya sare ni, to amma na tsira. Ina zama tare da mijina a wani ƙaramin ɗaki gonar.
Ma'aikata da yawa na barin gonakin don samun ayyuka a birane domin samun albashi mai kyau da kuma yanayin aiki mai kyau. A cikin shekaru 30, yawan ma'aikatan ya ragu da kashi 2 cikin 3. Ɗaruruwan dubban mutane sun dogara a kan ma'aikatar. Ga waɗanda suke da hannu a yin shayin Ceylon, waɗannan lokuta ne da ke tattare da ƙalubale.
To a ɓangaren wasanni kuma, yanzu haka ana karawa biyu a gasar Premier League ta Ingila. Leicester na fafatawa da West Ham, kawo yanzu Leicester na da ci 1, West Ham kuma na nema. Tottenham kuma na karawa da Norwich, amma ba wanda ya ci ƙwallo kawo yanzu. Nan da 'yan mintuna kuma Man U za ta shiga fage da Burnley. To a fagen tennis kuma, Roger Federer ya kai zagaye na uku na gasar Australia Open bayan ya doke Filip Krajinovic kai tsaye. Na biyu a duniya Novak Djokovic shi ma ya isa zagayen na uku bayan ya yi nasara a kan Tatsuma Ito. Serena Williams ma ta kai wannan zagayen bayan ta lallasa Tamara Zidansek a Slovenia. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.